Muttafaqun alaihim, sauran masu ruwayan muttafaqun alaihi, amma anan an kafa hujja da hadisa waɗannan. Walahu shahid min hadisi Abi Huraira, amma Albani ya ce sanadin shi hasan ne. Ai dama kun san shi Ikrima Albarbari kenan, wanda yake ruwaitowa daga Ibn Abbas, Maula bin Abbas. Al'amarin shi dama an ta kai komo kai an ta Shek Muqbil yayi magana shi ma mai tsawo kai. Duba littafin Ibn Hajar, yayi magana akan sha'anin abin nan din shi Ikrima. Wato shi saboda ana zargin shi ne da haraka irin kaman ra'ayin kuruji ko wani abu irin wannan, an ta kai komo a kai. Don haka shi yasa ma gaba ɗaya shi baya ruwaito, Muslim baya ruwaito hadisin shi, baya san ruwaito hadisin shi saboda waɗannan matsaloli da suke tattare. Amma Bukhari shi kuma yana ruwaitowa. Amma dai zance mafi ƙarfi shine ana aiki da shi. Imam Malik shi ma baya aiki da shi, Ahmad bin Hanbal shi ma baya aiki da Ikrima, dukan su ba su karɓa. Kun ga kenan an daɗe tun salaf ake saɓani kan mutum ɗaya, wannan su ce za su iya sauraron shi, wannan su ce ba za su iya sauraron shi ba, bai kuma fasa su ba. Wannan an daɗe ana yin wannan. Ikrima misali ne kyakkyawa. Da Ikrima da wannan ma Muhammad bin Ishaq, Muhammad bin Ishaq ma misali ne kyakkyawa. Imam Malik bai abin nan da wasu da dama suka ce a'a. Yahya bin Ma'in, Ahmad bin Hanbal, bi ma'ana wannan abu ne sananne. Ga Ahmad bin Salih, Ahmad bin Salih shi ma misali ne kyakkyawa wanda Imamun Nasa'i shi ya jarraha shi, shi ma Yahya bin Ma'in kusan haka, amma duk sauran malamai suna karɓa. Suka ce a shi Nasa'i ya ɗan yi fushi ne saboda Ahmad bin Salih malamin shi ne Almisir, ya kore shi daga aji, fita ka bani. To wannan abin ya ma Nasa'i zafi, al-Imam rahimahullah, dan haka sai ya zamo shi yana ganin wannan mummunar ɗabi'a ba zai abin nan ba. Amma Zahabi ya ce ai ya tuba, ya gyara ɗabi'ar shi, da farko ne kaza kaza irin waɗannan abubuwa. Dan haka mutum ɗaya kaga an samu irin wannan, salaf sun daɗe akan wannan, bai kuma fasa su. Eh, ni akan fulani ga mawqifi na. Ikrima, Imam Malik baya karɓan hadisin shi, yana kuma kyamatar da mutane. Imam Shafi'i haka ya faɗa. Ahmad bin Hanbal shi ma nafsul hikaya, shi ma yana kyaman hadisan Ikrima. Don haka idan Muslim shi ma yana kyama, abu ne sananne. Amma Bukhari kuma shi yana ɗauka. Don haka abu ne wanda yake sananne. Ga kuma shi ma wannan na biyu, Abi Uwais, Muslim bin Abi Uwais, shi ma haka. Wannan suna gani za su ɗauka, wannan suna gani ya ba za su ɗauka ba. Abu ne wanda yake sananne a tsakanin malamai. A cikin Siyar A'lam an-Nubala an tattauna wannan al'amarin. Tunda shi Ikrima, Abdullahi dan Abbas ya rasu ya bashi yana bawan shi ne, bai yanta shi ba. Daga baya ne ɗan shi ya tafi zai siyar da shi, har an siya da ɗan tsada ma, da 4000 dinar. Sai daga baya Ikrima ya ce, amma kai can ka siyar da ilimin ubanka. Wannan abin ya sa ya dawo kuma ya karɓi kuɗin ya yanta shi, ya dawo da shi kuma ya yanta shi, ya tafi. Don haka Ikrima sananne ne wanda yake khairan insha Allah. Wannan ba ɓatanci ba ne ga Ikrima, tarihi ne haka ya riƙe. In ka ɗauki littafi na Tahzib Tahzib za ka ga wannan bayani, ko Taqrib, duka maganan kenan. Hafiz bin Hajar yayi bayani akan wannan al'amari. To ina gani malamai dai sun wanke maganar cewa ai abin da ya sa a taƙaice dai daga baya waɗannan ba za a ɓata Bukhari da Muslim da wannan dalilin ba. Ba za a ɓata Bukhari da Muslim da wannan dalilin ba, saboda kasancewan akwai lissafin da suke yi, ko da ake ruwaitowa sai sun kawo wasu makarunan, wato sai a ƙara ƙarfin ruwayan. Haka Muslim yake yi, sai ya ƙara ƙarfin ruwayan wannan da waɗannan kuma. Shi yasa wasu suke ganin Muslim ya fi tsarin iya rubutu, wasu na gabatar da shi, 'yan Maghrib kenan, akan Bukhari ma. Suna gabatar da shi kan Bukhari, amma zance dai mafi ƙarfi Bukhari ne ake gabatar da shi akan Muslim. Mahma kana al'amur, a taƙaice dai nan muka zo ƙarshen bayanin da malam yayi insha Allah. Nan wurin kuma za mu dakata. Sauran bayanai kullun ne ake cikinsu. Amma la'alla Malam Abu Jabir zai dan mana ta'aliki haka.
Sannan mu tashi insha Allah. Muna roƙon abubuwan duka da muka tattauna nan ya mana amfani. Allah, wanda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure muna roƙon Allah ya gafarta mana, ya ba mu ikon gyarawa. Kuma muna roƙon Allah ya ƙarfafi da'awa ta salafiya musamman a ƙasar nan tamu, ta zamo sanadiyyan fitar da mutane daga shirkiyat da bid'o'i, a dawo kan hanya ta musulmin farko, a san sunna, a yi aiki da ita a cikin mujtama, hasken imani ya shigo mana ƙasa. Insha Allah nan wurin za mu dakata. Wanda suka shirya wannan daura kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ta cikin mizanin hasanatihim, ya sa wannan dauran ta zamo mai amfani ba ga al'umman nan garin kawai ba, har da wajen garin gaba ɗaya duka ta mana amfani. Wannan shine abin da muke fata. Nan kuma zan tsaya insha Allah. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Annan ila na'am.
Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'da, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu da 'yan uwanmu a wannan gari na Bidda. Muna fata kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka cikin ababen da muka ji daga malam, kuma ya ba mu dama abin da za mu aikata na aiki da abin da za mu nisanta na nisanta. Sannan muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu akan daidai. Alal haƙiƙa ban yi niyyar magana ba har izuwa yanzu. Indai da dama Malam Aminu shine zai mana ta'aliki, ko da a taƙaice ne, ni na yafa nawa. Tafaddal.
To saboda lokaci.
Saboda lokaci. To, alhamdulillah. A taƙaice dai ababen da muka ji, mun ji ababe masu yawa, yawan gaske. Ya dace mu kula da ababen da muka ji, kuma wasu daga cikin ɗalibai ban ga cewa suna da himma wajen rubutu ba, wanda kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Qayyidul ilm bil kitaba." Ya dace a ce ana karatu, ana rubutu, ya fi jimawa. Kamar yadda za mu ga yanzu manyan malamanmu na duniya, sai ka ga ya zo ya karantar da misali Sharhu Sunna, sai ce mun yi karatu da malam wane a wannan wajen, ya ce kaza, ga ta'aliki na a wajen a lokacin. Sai ce yanzu misali ya ce shekara 50 da suka wuce kenan. Kaga abu ne mai mahimmanci, da bai rubuta ba, ba mamaki da ya manta. Saboda haka mu dage da wannan ababe, ababe ne masu amfani sosai. Sannan a gurguje, ya zama wajibi mai kiyaye ilimi da darajar ilimi, mu san cewa hakika babu wani abu da yake ɗaukaka bawa bayan imani da Allah subhanahu wa ta'ala sama da ilimi, domin da ilimin ne ake sanin Allah subhanahu wa ta'ala, da shi ne ake sanin littafin Allah da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, da shi ne kuma ake sanin hanya ta aljanna, da shi ake nisanta hanya ta wuta. Kuma mu san cewa hakika ilimi yana da martaba da matsayi, don martabarsa da matsayinsa ya kasance mai nauyi, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa da annabinsa sallallahu alaihi wasallam, "Inna sanulqi alayka qawlan thaqila." Hakika mu za mu jefa maka ko za mu saukan ma da wata magana mai nauyi. Don nauyinsa ne ma ya kasance malamai da dama, bal Annabi sallallahu alaihi wasallam, ilimin ya yi masa nauyi har ya fitar masa da farfara, kamar yadda ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa wani mutum ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, "Wai me yasa ka yin farfara ne?" Sai ce shine faɗan Allah subhanahu wataala, "Fastaqim kama umirta." Wanda ilimin ne an neme shi da tunda ya sani to ya daidaita kamar yadda aka umarce shi. Daidaito kuma Akan abin da Allah ya umarce shi abu ne mai nauyi. Shi yasa za mu ga Allah ce ya ahlal kitabi lastum ala shay hatta tuqimu at-taurata wal injil wa ma unzila ilaykum min rabbikum. Wani babban malami ya ce wannan ita ce ashaddu aya, mafi tsananin aya a cikin littafi na Allah subhanahu wataala, saboda Allah ya ce lastum ala shay, ba kwa kan komai har sai kun miƙa ko kun tsayar da attaura da injila da abin da Allah ya sauka muku daga Ubangijinku na Alƙur'ani da abin da ke bayani na Alƙur'ani, wato sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka nan an rawaito daga Malik, Allah ya ƙara yarda da shi ya kuma gafarta masa, yake cewa wani mutum ya shiga wajen Rabi'a, shi ma Allah ya gafarta masa, sai tarar da Rabi'a yana kuka. Shi ne yake cewa da shi, me ya sanya ka kuka? Sai ce wata musiba ce ta sauka a kanka? Sai ya ce a'a, sai dai yau an tambayi wanda ba shi da ilimi ya ba da fatawa, ya ce musulunci kuma a cikinsa al'amura masu girma sun bayyana, wani ma mukhalafat da yawa, tunda me hukuncin ka za ka ce a halal haram, ba ilimi. Irin waɗannan su ne ababen da ke faruwa. Shine Rabi'a yake ƙarawa da cewa wallahi wasu daga cikin masu fatawa a nan haka, ya ce su ne suka fi cancanta da a sanya a cikin kurkuku, prison, ce sama da wasu da suke yin sata da manyan laifuka. Saboda mai wanda ya sata ya saci dukiyarka ne, ba addini ya bata ba. In an zo za a azabta, ba mamaki azaba iyakansa za ta tsaya. Amma wanda ya zo ya ɓata addini ko ya fatawa, wanda suka bi shi duk gaba ɗaya ba mamaki gaba ɗaya su samu shiga cikin azaba ta Allah subhanahu wa ta'ala. Almuhim dai mu ji tsoron Allah kan ilimi, mu dage wajen aiki da ilimi, mu kuma girmama masu ilimi kamar yadda magabatanmu suka kasance suna aikatawa. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya biya mana bukatunmu na alkhairi, ya gafarta mana zunubanmu. Abinda aka faɗa daidai a wannan daurar baki ɗaya, muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi wannan aiki ya kuma ruɓanya shi ya sa mana a cikin mizani na kyawawa. Wanda kuma aka yi kuskure, muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe, kuma duk wanda ya ji kuskuren a ƙofa a buɗe take da ya yi tambihi a gyara. Wa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Na'am, jazakumullahu khairan. Nan ne aka kawo ƙarshen wannan daura. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi kuma ya mayar da malamanmu gida lafiya. Jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.